Tambayar tawa ita ce, akwai wata yarinya ta isa aure, amma tana da matunci, kuma tana da mazakunta. To sai Allah ya yi wa uban rasuwa, kuma tana da ƙannai. Sai ƙanin babanta ya tambayi wani malami a masallacin Juma'a wajen rabon gado, shin rabon namiji za a bata ko kuwa rabon mace? Sai malamin ya ce
Tambayar cewa wata mace ce khunsa mushkil, wato tana da kayan maza, tana da kayan mata. To amma tun da aka kira ta mace ce mai kayan maza, to na matan ya fi rinjaye kenan, amma mushkila ce tunda ta ce duka biyu tana da shi. To abinda za a yi wajen gadonta, za a ba ta rabin rabon namiji, a ba ta rabin rabon mace. Idan za a raba musu gado, wato ga namiji ga mace ga ta, to idan an ba namiji 20,000, an bai mace 10,000, to ita za a ba su 15,000 ne. Tana da rabin namiji, tana da rabin mace, sai a ba su 15,000. Namiji cikakke 20,000, mace cikakkiya 10,000, ita kuma a ba su 10,000, rabin mace da rabin namiji.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.